Ba wai yaro ya zo masallaci kadai ba, in dai yaro ne mai ilimi, mai hankali, wanda ya san mecece sallah, ya san farilla, ya san abin da ke bada sallah, ko limanci yana yi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani sahabi, yaro ne ƙarami, ana kiran shi Amr ibn Salima. Amr ibn Salima, garin su bisa kan hanya yake, sai ya zamanto su ba a cikin Madina suke ba. Idan mutane za su wuce su zo Madina, sukan biyo garin su sannan su wuce. Idan mutane suka je Madina suka koyo Qur'ani, suka koyo hadisi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, in suka dawo sai ya tare su ga hanya, sai ya ce, "Ku gaya mini ku koyo wajen Annabi." Sai su koya mishi, sai ya riƙe. Yaro ne wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, yana da ilimi, yana zahiri kiyama. Sai ya zamanto mutanen da ke zuwa suna wucewa, yana ta koyon Qur'ani gare su. Wata rana sai mutanen garin su suka naɗa tawaga, sai suka je garin Madina. Sai Annabi ya ce musu, "To, abin da za a yi yanzu, idan kuka koma gida, ya kamata a ce kun kafa masallaci, kuma kun ɗauki wani daga cikin ku ya zama to muku liman." Annabi ya ce, "Amma wanda zai zama muku liman shine wanda ya kowa ilimi, limamin garin ku wanda ya kowa ilimi, wanda ya kowa iya Qur'ani." Da aka zo cikin gari aka tara mutane, aka ce Annabi ya ba da sako, ya ce a buɗe masallaci sannan a naɗa liman. Da aka za a bincika wane ne ya kowa ilimi, wane ne ya kowa karatu. Amr ibn Salim ya ce a lokacin shekara 7, shekarar shi 7, ya ce da aka bincika cikin gari gaba ɗaya ba wanda ya yi shafar Qur'ani. So ce tun da Annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda ya kowa ilimi shi zai limanci, to da shi ke da kai ne liman. Wata mace take cewa saboda yarintar shi, lokacin da aka naɗa shi liman sai aka sa mai kaya, aka sai mai sabin kaya. Yana tafiya cikin gari yana kongo, irin yadda ya sai mai yaro kaya, yana yaro yana murna, har yana yin murna ababen saboda yarinta. Amma yana da ilimi, ya iya Qur'ani, ya iya sallah, sai ya zama to shi ne limamin garin su. Kenan wannan zai nuna mana cewa idan yaro yana da fahimta, ya san abin da sallah, ya iya karatun sallah, to dan kana da hurhura amma ba ka iya Fatiha ba, to sai dai zama malami. Musulunci ba yana kula da shekarun ka ne kadai ba. A babin sallah ana duba wane ne ke da ilimi. Dan ka shekara 80 ba ka iya Fatiha ba, ga yaro dan shekara 10 ya iya sallah, yana da izo 10 a kai, ko ya haddace izo 30, ba za mu saka limanci ba. Sai ka koma bayan ka hakura, dan ilimi ne ke magana a nan, ba wai shekaru ba. Dan haka idan yaro yana da ilimi, yana iya ba ya yi limanci, kamar yadda wannan hadisin yana cikin.